Wata da aka yi mata kishiya, mijin ya ce min bayan an mata kishiya ya siya musu kayan kishiya, sai musu anko da ita da kishiyar amaryar. Ya ce wallahi da na ga wance tana ɗaukar wanka tana ɗamewa, ya ce har wani gashi take zubowa. Na ce amma wance kin cuce ni, da ashe haka kike, amma ba gyara ba kulawa. Tun da na auro ki yarinyar nan ba zuwa da ke lafiya ba, ta ma ki bari a zuwa lafiya, amma dan ta ga wata yanzu ta gyara kanta. Ya ce ashe kyakkyawa ce ga gashi. Ya ce amma da kan ma ba ta bari in gani saboda ta san kan wari yake, ba ta gyara ba, kuma ina ba ta kuɗin gyarawa. Ya ce ina ba ta kuɗin gyarawa amma ba ta gyarawa, ta ma ƙi ta kwantar da hankalinta ma mu fahimci juna, kullum ƙorafi da zargin miji. Wallahi mata ku gyara. Wasu da yawa su suke jawo mazaje suke kallon wasu a waje, laifin ku ne. Sau ba lafazi mai daɗi, ba tarairaya, ba yabawa an muku abin arziki, ba tsafta, ba gayu. Namiji ya dawo cikin gida, hajiya, ya buɗe gate ko ƙofa ya ji ƙanshi na zuba, na zuba. Ya buɗe toilet ya ji air freshener yana fita. Ya shiga bedroom ya ji ƙanshi, kayan shi an ninninke masa, an gyara gado, takalmansa an jejjera masa. Dole ya ji son yana shiga zuciyarsa in mai fa hankali ne. Amma ya shigo gida kaca kaca, ban ɗaki yana wari, ba a wankewa, duk sink ya yi ya daddafe, ya shiga ɗaki kayan gado duk an ɓalla, ina zai zauna? Me zai miki? Dan Allah mata mu gyara, mu yi tsafta. In kika yi tsafta, kika gyaggyara, kika iya lafazi, mijinki baya karkatowa sai ki ce masa a'a, ba shi da adalci. Namiji ai sai da dabara. Ki brush akai akai, kina wanke bakinki, ki samu ɗan cingom ɗin kina ɗan sa a bakinki mai ƙanshi, hajiyata, da ƴan humra ki kina shafa da turaren ki mai ƙanshi, kanki a kitse kullun, kitso mai kyau,